Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Masu kallon wannan shiri mai albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Har yau muna nan za mu ci gaba da bayani akan hukunce-hukunce azumi. La'alla daga cikin abin da za mu tattauna a yau ya haɗa da wato zakkan fidda kai. Kamar yadda muka sani, zakkan fidda kai ana yin sa ne a ƙarshen azumi. Shi asalin zakkan fidda kai kuma ana fitarwa ne don tsarkake mai azumi daga kurakurai da kuma ɗan abin da ba a rasa ba da ya faru a cikin azuminsa. Sannan kuma ciyarwa ne ga mabuƙaci. Mukan ji daga wurin wasu cewa idan mutum ya yi azumi bai cire zakkan fidda kai ba, to azuminsa na lilo tsakanin sama da ƙasa, ba za a ɗaga azuminsa ba har sai wai ya fidda zakkan fidda kai. To wannan zance babu wani abu da muka sani da zai ƙarfafe shi a cikin Alƙur'ani mai girma ko kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da dai ya tabbata a cikin hadisi shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a fitar da zakkan fidda kai, tuhratun lissa'im wa tu'matun lil masakin. Tuhratun lissa'im tsarkakewa ne ga wanda ya azumi, wa tu'matun lil masakin ciyarwa ne ga mabukata. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya wajaba mu ɗauki abin da ya tabbata, abin da ko bai tabbata ba To sai mu jingine shi har sai in akwai wani dalili da ya zo ya tabbatar da shi. Tun da dai babu yadda za mu yi musan cewa azumin wannan mutumin ba za a ɗaukaka shi ba, ba zai isa wurin Ubangiji ba sai in an fitar da zakkan fidda kai. Babu yadda za mu yi mu sani, dole sai ta hanyar wahayi. To a Alƙur'ani bai tabbata ba. A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba. Ba wai kawai daga an ambaci abu ko mun samu abu a littafi yana rubuce yana nuna cewa wannan abun ya inganta ba. A'a, dole sai mu tsaya mu duba ingancin wannan hadisi da aka ce Annabi ya faɗa ɗin nan. In mun tawar ya inganta da gaske ne cewa annabin ne ya faɗa, shikenan sai mu ɗauke shi. In ko babu wani abu da zai tabbatar da shi, to sai mu jingine shi mu ɗauki abun da ya tabbata a cikin shari'a. Zakkan fidda kai sunna ce mai ƙarfi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta akan babba ko ƙarami, mace ko namiji, bawa ko ɗa, matsawar dai sun kasance musulmi ne. Waɗannan zakkan fidda kai ya hau kansu. Shi mutum magidanci shi zai fitar da zakka wa duk waɗanda suke ƙarƙashinsa, zai bai na iyalansa, kama daga matansa da 'ya'yansa da barorinsa da duk wani wanda ciyarwansa yana kan wannan magidanci, kai har da iyayensa, da kuma iyayensa in har suna da, in su mabukata ne, shi yake ciyar da su, to ya wajaba ya fitar musu da zakkan fidda kai. Kai ko da baƙo ne ya sauka a wurinsa, ya dace da lokacin da ake abin ya kai lokacin da ake fidda zakka, to shi ma za a fitar masa. Bal ma wasu malamai sun ce mustahabbi ne a cirewa har ɗan da yake cikin ciki. Shi bawa kuwa ubangidansa ne zai fitar masa. Yaro ƙarami iyayensa, shi mahaifin shi zai cire masa, ko kuma wanda yake ƙarƙashinsa shi zai cire masa. Ana fitar da zakkan nan ne daga abin da ake ci, abin da mutane suka saba ci a yanayi a iya wannan garin. Idan abincinsu masara ne, to zakkan fidda kai da za su fitar daga wannan masara. In dai galibin mutanen garin wannan shine abincinsu, To abin da zai fitar da zakkan kenan. Ko da kuwa a ce shi baya cin masaran, yana da abincinsa daban, amma galibin mutanen gari wannan shine abincinsu, to abin da zai fitar kenan. Hakanan in abincin mutanen garin shinkafa ne, ko da kuwa shi baya cin shinkafa, ko kuma abin da suke ci alkama ko dawa ko gero ko maiwa ko acca ko ma dai menene, matsawar dai rayuwarsu ta dogara ne akan wannan abinci, to ya wajaba daga ciki ne zai ɗauki zakkan fidda kansa ya bayar. Sai dai in ya so ya fitar da abin da ya fi daraja. Misali, in abincin mutanen garin masara ne, yana da dama in ya so ya cire ya ba da shinkafa ko ya ba da alkama, babu komi. To abin tambaya a nan shine, shin zai yiwu maimakon mutum ya cire wannan nau'i na abinci, zai yiwu ya cire kuɗi a madadinsa? Don wani lokaci za ka ga mutum zai zo ya ce maka, ai yanzu babu wanda yake karɓan wannan abinci, ko kuma a'a, shi wannan mabukacin in na bashi kuɗi za su fi masa amfani. To abin ta amsa a nan shine, akwai wata ƙa'ida guda ɗaya da ya kamata mu gane. Wato duk inda Allah Maɗaukaki Sarki ya yi bayani ya ce ga irin nau'in abin da za a fitar, to ya kamata, ya wajaba a taƙaita da wannan nau'i na abinci, wannan nau'i na abin da za a fitar ɗin. In dai abinci ne aka ambata, to ya wajaba a taƙaita akan fitar da abinci. Tunda Allah Maɗaukaki Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani wajen batun in mutum bai samu ciyarwa, bai samu yin azumi ba, ya ciyar, ko kuma inda aka yi bayani na batun fiddakai, zakkan fiddakai, aka ambaci abinci, to ya wajaba abin da za a fitar shine abincin, ba kuɗi ba. Domin inda an so a fitar da kuɗi, to da Allah ya yi bayani ko kuma ya ba da zaɓi na a fitar da kuɗin. Amma tun da ya ambaci abinci, to a nan ya wajaba a taƙaita a kan wannan abinci da shari'a ya ambata. Saboda haka, sawa'un a nan zakkan fidda kai ko kuma a ciyarwa da wanda ya gagara yin azumi zai ciyar, ko kuma a'a a zakkan wato a zakkan wato kafara na rantsuwa, duk wannan an ambaci abinci, ba cewa kawai aka yi abi zakka ba. Don haka wannan ka'idar tana da muhimmanci Riƙa kulawa da ita. In ya so, in bayan ka bai wa shi mabuƙaci ya ga dama ya je ya sayar, wannan ruwansa. Kai ba a wakilta ka da ka je ka sayar masa da wannan abinci don ka ba shi kuɗi ba. Don haka abin da malamai suka tafi a kai shine ba a fidda kuɗi a madadin zakkan fidda kai. Inda ko mutum ya fitar da kuɗin, to zance na wasu malamai shine ya sake fidda abinci, wancan kuɗi da ya bayar kuma ya zama sadaka. Wannan shine abin da ya kamata mu sani akan batun shin za a fidda kuɗi ko ba za a fitar ba. Sai kuma abin da za a fitar, gwargwadon nawa za a fitar wa kowane mutum. Kowane mutum za a fitar masa da sa'i. Wannan sa'in shine mudun annabi guda 4, ko kuma ka cika hannayenka biyu a haɗe, in ka cika su sun kai 4, to wannan sa'i guda kenan. Kowane mutum za a fitar masa da kwatankwacin wannan sa'i guda. Wannan sa'i guda kuma ya kusan kilogiram 3 na abinci. Bai dai cika 3 ba, amma ya kusa 2 da ɗoriya. Shi ya sa malamai suka ce yana da kyau mutum ya cikita wannan ɗan abin da ya rage, ya zama ko da kilo 3 ne, ta yadda za ka amfanar da wannan mabukaci. Domin lokaci ne da ake buƙata na a wadatar da mabukata ta yadda su ma za su samu su yi walwala, su ji daɗin sallah ba tare da wani ƙunci na yaya za su yi ba, ba tare da ƙunci ko kuma sun je suna bara don a ba su ranar sallah ba. Hakanan nake so na jawo hankulan su waɗannan da ake baiwa zakka da kar su mai da ita hanyar sana'a. Dama manufa ita ce a wadatar da mabuƙaci. To dama in mutum ya riga ya san cewa ba shi daga cikin mabukata ko waɗanda suka cancanci su karɓi wannan zakka, to bai kamata ba ma a ce ya karɓe ta. Abin da ya fi amfani shine ya baiwa waɗanda ya ba da dama waɗanda suka cancanci su ci zakkar su karɓe ta. Amma ba wai shi ya zo ya karɓi zakkan ba, alhali kuma ya riga ya sani cewa shi bayi daga cikin masu cin wannan zakka.
Wani abu da ke da alaƙa da wannan zakka kuma ita ce, shin za ka iya wakilta wani ya fitar maka da zakkan? Eh, za ka iya wakilta wani. Sai dai ibada irin wannan so ake yi, an fi son cewa mutum ya fitar wa kansa, ya tashi ya yi wannan ibadar da kansa. Amma in har mutum ba shi da lokaci ko kuma baya gari, to ya halatta ya bai wa wani kuɗi ya je ya sawo abincin ya fidda zakka a madadinsa. Misali, za ka ga akwai wasu cibiyoyi da ke aikin alkhairi na ciyar da mutane da taimakawa gajiyayyu. Maimakon kai ka je ka yi wahala na sayen waɗannan abincin, su suna da hanyar da suke bi na sayan abincin da kuma baiwa mabukatan. Domin su galibi su waɗannan cibiyoyi sun san wato waɗanda suke mabukatan, don galibi suna mu'amala da mutane da yawa. Don haka sun san su waɗanne ne suka cancanci su ci wannan zakka da waɗanne ne ba su cancanci cin wannan zakka ba. A bisa wannan, ga wanda yake inda babu mutane da za su karɓi wannan zakka da zai fitar, ko kuma yana wani wuri inda babu mai cin wannan zakka, to babu laifi sai ya tura kuɗinsa zuwa ga wannan cibiya ko kuma gidauniya da take ta san irin take yin irin waɗannan ayyuka, ta san kuma irin waɗannan mabukata, don ta isar musu da wannan zakka, shi kuma wato ya fita daga ciki. A sanadin haka ne nake jawo hankulan wasu akan cewa maimakon su yi jinkiri wajen neman wanda ya cancanci a bashi zakkan nan, in har suna cikin tafiya ne ko kuma suna wani gari inda ba lallai ba ne su samu masu karɓan zakkan, ko kuma suna baƙi a wurin da suke ba su san gari ba, ba su san kuma inda jama'a suke ba, bare kuma har a ce a karɓa. In haka ne, babu laifi suna iya wakilta wani daga gida a nan inda suka fito, su gaya musu cewa ni ba zan inda nake ba ni da halin da zan fitar da zakkan fidda kai, ina son a fitar mini, ko kuma ga kuɗi a sayi zakkan fidda kai ɗina da nawa da waɗanda suke ƙarƙashina a ba da zakkan. Don hakan shi ya fi, ta yadda mutum zai zama ya cike ibadansa. Akwai matsalar da take da alaƙa da waɗanda mutum zai fitarwa, kamar dai a ce waɗanda suke ƙarƙashinka, kama daga iyali, domin ita iyali wajibi ne a kan mai gidanta ya fitar mata da zakkan fidda kai, ko da kuwa Tana da halin da za ta fitar wa kanta. Wannan nauyi na kan mijinta ne. Ko da kuwa shi mijin ba shi da hali sosai kamar nata, matsawar yana da abin da za su ci a yau ɗin, sannan yana da abin da ya haura a kai na abincin da zai iya isansu wajen zakkan fidda kai, to ya wajaba ya fitar musu da zakkan fidda kai don ya fitar da, wato ya sauke nauyin da ke kansa da shi da iyalansa da 'ya'yansa gaba ɗaya. Ta yiwu a ce ita wannan mata tana da mai yi mata aiki a gida, mai mata aikin nan kuma kai ka kawo ta, tana taya iyalinka aiki, don ita wannan iyalin naka tana da matsayin da ya cancanci, ko kuma a'a matsayi irin nata dole sai ta haɗa da ma'aikata. To waɗannan ma'aikatan su ma sun zama wajibi a kanka da ka fitar musu da zakkan fidda kai, gwargwadon waɗanda ma'aikata da take buƙata, to haka za ka fitar musu da wannan zakkan fidda kai. Amma in ita ce ta je ta ɗebo ma'aikata sama da yadda kake buƙata, sama da yadda aikin gidan yake da buƙata, don dai kawai fariya, tunda hakan yakan faru a wasu gidajen, don dai a nuna duniya cewa akwai isa, sai a je a ɗebo ma'aikata da ma waɗanda suka cancanta da waɗanda ma ba a buƙatansu. To wannan abin da ke wajibi a kanka shine kawai ka fitar da wanda yake wajibi, sauran kuma ba wajibi ba ne a kanka sai in ka ga dama. A nan za mu dasa aya da fatan za mu sake haɗuwa a cikin shiri mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mace kuma wacce take al'adan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan